Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu mai albarka. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Kafin mu tsunduma cikin shirin, da farko ga muhimman kanun labaran duniya. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar Iran na da taurin kai da jiji da kai, inda ya alamta ƙasar da mafiya ƙarfi a yankin Gabas ta Tsakiya. Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa ƙasashen yankin Larabawa. Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah na ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a kudancin ƙasar Lebanon. A Najeriya, 'yan bindiga na ci gaba da cin karensu babu babbaka a arewa maso gabas na tarayyar ƙasar. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran, IRGC, ta sanar da harba makamai masu linzami zuwa ƙasashen Kuwait da Bahrain da ƙasar Daular Larabawa, a wani martani ga hare-haren da Amurka ta kai mata a cibiyoyin sarrafa intanet na cikin ƙasar. Sai dai ƙasashen yankin Gulf sun yi tir da matakin Iran na kai farmaki zuwa cikin ƙasashen nasu. Iran daman ta bayyana cewa za ta mayar da martani matuƙar Amurka ta kai mata hari a kan ƙasashen da ke yankin. Tuni dai hare-haren na Iran suka janyo mummunar asara ga muradan Amurka da na ƙasashen. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen Yammacin duniya suka bayyana cewa dole ne Amurka ta janye sojojinta daga tekun Fasha domin samun zaman lafiya a yankin, yayin da Iran ta bayyana cewa za ta sake rufe mashigar Hormuz na har abada. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa mahukuntan Iran na da tsatstsauran ra'ayi da girman kai, inda a wata hira da ya yi da kafar yaɗa labarai ta CBS ya bayyana cewa Iran ba abu ne mai sauƙi a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tare da ita ba. Ya ƙara da cewa yana son ganawa ido da ido da jagoran addinin ƙasar Mujtaba Ali Khamenei da kuma wasu jigajigan gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin ta Iran. Matakin da mahukuntan Iran suka yi tir da Allah wadai da kalaman Donald Trump. Haramtacciyar ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah na ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a kudancin Lebanon, yayin da Isra'ila ke kai munanan hare-hare a kan ƙungiyar Hezbollah da fararen hula. Haka ma ƙungiyar ta Hezbollah tana mayar da martani ta harba manyan rokoki zuwa cikin ƙasar Isra'ila da amfani da jirage marasa matuƙa domin kai farmaki zuwa cikin ƙasar. Matakin da Isra'ila ta bayyana cewa ƙungiyar Hezbollah na yi mata yaƙin sunkuru ne kuma abin da ba za su bari ba, inda Isra'ila ta bayyana cewa za ta ɗauki tsauraran matakai a kan ƙungiyar. Tuni dai Amurka da wasu ƙasashe suka shiga tsakanin Hezbollah da ƙasar Isra'ila. 'Yan bindiga a arewa maso gabas na tarayyar Najeriya na ci gaba da cin karensu babu babbaka, inda matsalolin tsaro ke ci gaba da mamaye yankin da kuma satar mutane. Na baya-bayan nan shine irin yadda aka hangi wani ɗan bindiga na yi wa wata baiwar Allah fyaɗe, matakin da al'umma da dama a ƙasar suka yi tir da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Ƙarshen labarun duniyar kenan, yanzu kuma sai jerin rahotanninmu. To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka bayyana muku a cikin labaran namu, akwai jerin rahotannin abubuwan da ke faruwa musamman a yankin Gabas ta Tsakiya.
To, abin da za mu tattauna da shi a yau shine irin matakin da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke ɗauka na mayar da martani akan wasu ƙasashe maƙwabtanta, inda ta kira a matsayin maƙiya masu bawa maƙiyanta wajajen fakewa domin a ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar. Abin da za mu tattauna a yau kenan. To, a tun bayan dai da aka fara yaƙin Amurka da Isra'ila wanda suka ƙaddamar da hare-hare a cikin ƙasar Iran, ake ci gaba da samun takaddama tsakanin mahukuntan Washington da na Tehran. Inda Amurka ke son a kawo ƙarshen yaƙi, Iran kuma ta bayyana cewa duk wata yarjejeniya da ta saɓa da muradun 'yan ƙasa da na gwamnati ba za ta amince da ita ba. Matakin da har shugaba Donald Trump na Amurka a yau a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na CBS ya bayyana cewa mahukuntan Iran fa na da taurin kai da jiji da kai, inda ya bayyana cewa muradun Amurka na tura wasu manyan buƙatu wanda suke so Iran ta amsa musu ba abu ne mai sauƙi ba. Inda Donald Trump ya bayyana cewa suna dai ci gaba da tattauna yadda za a gano bakin zaren domin kawo ƙarshen yaƙi. Tuni dai ita gwamnatin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa duk wani muradi da ya saɓa da dokokin ƙasa da muradun 'yan ƙasa ba za ta taɓa amincewa da shi ba. Ko kun san duk wannan rikici da ake yi kan batun mallakar makamin ƙare dangi ne da ita Amurka ke son Iran ba za ta mallaka ba, amma kuma tana da shi. Wannan za mu iya cewa wani irin al'amari ne wanda ya kamata a ce mutane sun tsaya sun yi dubi a kansa kuma sun ga me ya kamata a yi kuma da wace iriyar gudunmawa ya kamata a tallafa wa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Matuƙar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi wata babbar barazana ce ba wai ga Amurka ba har da babbar aminiyarta wato Isra'ila. Ita Isra'ila ba ta so Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, haka ma Amurka ma ba ta so saboda wasu muradai. To mu dai a sanin mu matuƙar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi za mu iya cewa ƙarshen Isra'ila ya zo, saboda duk wani kashe-kashe da wani balahira da Amurka da Isra'ila za su yi a kan Iran, a kan wasu mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, musamman 'yan Falasɗinu da kuma mutanen Lebanon da Syria da kuma sauran ƙasashe, za mu iya cewa wani gagarumin nasara ne matuƙar Iran ta mallaki makamin ƙare dangi, saboda Iran ba za ta bari a ci gaba da kisan kiyashin da ake yi a Gaza ba, ko a ci gaba da irin hare-haren da ake kaiwa zuwa yankin Lebanon da Suriya da kuma wasu ƙasashen yankin Gulf, inda matuƙar Iran ta mallake shi, Isra'ila da ƙawayenta za su yi shakkun kai wani munanan hare-hare zuwa wasu ƙasashe maƙwabtansu, domin sun san Iran za ta iya amfani da makamin ƙare dangi ta mayar da martani akan wannan. Wannan ma babban nasara ce za mu iya cewa ba wai ga ita gwamnatin Musulunci ta Iran ba, kama ga mu musulmai da haka waɗanda ke ƙaunar Musulunci kuma waɗanda ba sa shiga cikinsa, za mu iya cewa nasara ce. To za mu dawo kuma ɓangaren ita Hezbollah. Ita Isra'ila tana so dai ta daƙile Hezbollah domin suna son su faɗaɗa wani iko nasu wanda suke son kafa Greater Israel ɗin. To matuƙar Isra'ila ta samu dama ta faɗaɗa wannan ikon, za mu iya cewa barazanar ba wai ga Iran ba ne ba, hatta ƙasashen Saudiyya da wasu ƙasashe za su iya kasancewa tana juya su sai abin da aka ce a yi, sai abin da ita Isra'ilan ta ce a yi tukunna za a yi. Kun ga wannan babbar barazana ce ba wai ga ita Saudiyya ba ma, har da wasu ƙasashen musulmi, saboda ragamar da ikon zai koma kansu.
In dai aka ce yau wata ƙasa na yaƙi da musulunci, za mu iya cewa tana yaƙi ne da duka al'ummar musulmi da waɗanda ma ba ma musulman ba ma, waɗanda suka yi imani da Allah kuma suka bayyana cewa akwai ranar hisabi. To duka duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin. Ku ci gaba da bibiyar mu domin samun ingantattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan kafa tamu ta Africa News Hausa.